Assalamu alaikum. A yau insha Allahu a wannan bidiyon namu za mu nuna muku yadda za ku yi aiki, ma'ana za ku yi trading akan volatility 25 25 1 index, 1S index, ma'ana hanya ce mai sauƙi wadda za ku yi aiki da strategy akan shi wannan pairs ɗin, ma'ana currencies ɗin na volatility 25 1S index. Wannan strategy mai sauƙi ne kuma yana da matuƙar amfani mutum ya san shi har ya san yadda zai yi trading da shi, domin har in dai za ka san shi, ka san yadda aikinsa yake, kuma za ka na samun entry, za ka dinga samun ma'ana confirmation na entry, ma'ana support level ne ko resistance level. Ina za ka shiga, buy za ka yi ko kuma a'a sell ne, ya danganta da market ɗin da za ka yi a lokacin. To amma yana da matuƙar amfani wannan ka san shi, ka san shi, ka san yacce za ka yi aiki da shi. Sai ya sa muka ga cewa ya kamata mu muku bidiyon nan domin beginners traders da ma advanced traders duk idan kana buƙata za ka yi aiki da shi cikin sauƙi, kuma ba wannan strategy ba shi da wani wahala game da trading forex market. Insha Allahu step by step za ku ga yadda yake aiki da yadda ma ake applying ɗinsa, ma'ana ake fito da shi zuwa kan MetaTrader ɗinka, ma'ana MetaTrader 5 ɗinka wanda za mu yi trading da shi a koda yaushe. Yanzu insha Allahu a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda abubuwansa yake step by step insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba. Bara mu je kan MetaTrader 5 ɗinmu kamar haka. Za ka shiga kan Meta 5 ɗinka kamar haka. To kun ga already ma ni na yi applying ɗin shi a kai. To ya danganta da trading ɗin da za ka yi da shi. Za ka iya scalping trading, kuma za ka iya ma'ana like kamar day trading za ka iya yi a 1 hour. Duk ya danganta da trading ɗin da kake yi a koda yaushe. To kamar yanzu da kuka gani a haka, za ka zo daidai nan, ma'ana ka zo daidai wannan alamar wajen, sai ka zo ka shiga kamar haka. Kana shiga ga su nan pairs ɗin da ake yin trading a kai. Sai ka taɓa wanne? Sai ka taɓa volatility wannan, sorry, volatility 25. Za ka taɓa volatility 25 1S index, sai ka taɓa shi kamar haka. To kana taɓa shi already dama muna kai, muna ciki tuntuni. To za ka ga yadda strategy yake aiki, ga shi kamar haka. Idan kuka duba, bara ku ga yadda nan yake. Kun ga kuma yanzu wannan kasuwa tana uptrend, ma'ana uptrend za ta yi kaman buy kenan wannan kasuwa. Idan kuka duba daga kan nan wajen, idan kuka duba za ku ga ta je me support level, tana support level. To da zarar ta taɓa support level ta koma, to wannan yana nuna ma confirmation cewa kasuwan nan za ta yi buy, za ta yi buy ne. Misali bara ku ga example a nan. Bara ku ga yadda abubuwan suke. Yanzu idan kuka duba nan, nan daidai nan kasuwar, ga shi idan kuna dubawa daga nan kasuwar kun ga tana mai selling, tana down trend, tana down trend. To daga nan wajen kasuwar me sai ta yi up trend, sai ta yi down kuma. To wannan yana nuna ma confirmation kenan. Daga daidai nan wajen idan ka ga irin wannan ya faru, sai ka jira kasuwarka a daidai nan wajen ta fitar da wannan, ma'ana kamar double pattern ɗin nan guda biyu a daidai nan, kamar double pattern ɗin nan, sai ka jira ta fitar da shi kamar haka. Kamar haka. To idan ka duba daga nan wajen, in kuna gani cewa me ga shi daidai nan ta yi down trend, sannan ta zo ta yi up trend, sannan ta yi down trend. To confirmation entry ɗinka a nan wajen ya danganta da trading ɗin da kake, amma confirmation ɗin da kake nema a nan shine za ka bari me kasuwar ta yi retesting. Ma'ana bara ku ga misali kamar daidai nan, kamar nan, nan shine confirmation ɗinka. Daidai nan wajen. Daidai nan ne confirmation ɗinka. Ma'ana da zarar market ɗin ta fasa wannan inda na zana ɗin nan wajen da kuke gani, ta fasa shi da ta taho Ta yi haka, ta yi haka, ta yi haka. To da zarar ta fasa nan wajen, za ta tafi mai uptrend. Mutum zai iya shiga market ɗinsa a daidai nan wajen. Bara ku ga misali, a daidai nan mutum zai iya entering market ɗinsa buy. Bara ku ga ma a daidai nan, bara in nuna muku ku ga. Kun gani a daidai nan? To daidai nan ne me wajen da ta yi testing nan wajen. To daga nan mutum wannan candle ɗin yana ɗaukewa. Ga shi kamar, bara ku ga misali. Za ku ga kamar alamun pin bar ta fitar da shi a daidai nan. Bara ku ga daidai nan wajen, daidai nan. Za ku ga alamun kamar pin bar ne a wajen. To daga daidai nan ya ɗauke, da zarar next candle ya kama, to mutum zai shiga kasuwarsa buy. Yana shiga buy, zai jira ta zo daidai daidai nan. First wannan first ɗin wannan ɗinka, ma'ana take profit ɗinka da za ka yi shine za ka bari market ɗin ta zo daidai nan wajen, daidai nan, daidai wannan wajen shine ma'ana me kaman take profit ɗinka. A daidai nan za ka yi take profit ɗinka. Kun ga daga nan zuwa nan kenan market ɗinka, take profit ɗinka. To wannan shine me wannan strategy yana da sauƙi kuma is very simple gaskiya mutum ya yi amfani da shi a wajen me trading market. Tunda mafi yawa za ka ga cewa wani ba ya san ya za ya shiga trading ba, ko yana ganin kar ya shiga ta dawo. To wannan is very simple gaskiya, is very interesting mutum ya yi aiki da shi, yana da matuƙar amfani. Da wannan nake cewa ku danna subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa. Amma kafin nan, bara mu je mu nuna muku yadda ake shigo da shi kansa wannan strategy ɗin, wata hanya za ka bi har ka shigo da shi sannan ka yi aiki da shi. To first step dai, mutum zai zo daidai nan wannan alamar F ɗin haka, mutum yana taɓa ta kamar haka. Yanzu bara mu goggoge su domin mu nuna muku yadda ake saita su. Za mu yi deleting ɗinsu. To kun ga market ɗinmu ta dawo single a haka ba tare da komai ba. Bara mu je to mu shigo da su ku ga yadda abubuwan yake. To kamar haka yadda market ɗinmu ta fito haka kuke ganin babu komai a kai, sai ka sake komawa sai ka taɓa alamar mai kamar F ɗin nan. Kana taɓa ta kamar haka. Kana taɓa ta kamar haka, zai buɗo ma kamar haka. To first abin da za ka fara la'akari shine sai ka je ka nemi ka fito da unbalanced volume. Unbalanced volume ga shi nan, wannan abun shi za mu taɓa. To bara mu taɓa shi mu ga. Ga shi mun fito da shi unbalanced volume. To za ka zo, ya danganta da colour da kake so. Za mu iya sauya kala mu sa wannan colour ɗin. Sannan nan za ka bar shi a ticks. Sannan nan ka bar shi a 2 pixel. Nan wajen label ɗin nan ka ƙyale shi, sai ka danna done. Idan kuka duba ya fito a nan. To sai ka sake taɓa alamar wannan dai F ɗin, misali alamar F ɗin nan, sai ka taɓa ta kamar haka. Kana taɓa ta kamar haka, sai ka sake taɓa indicators, daidai nan indicators. Ba wannan za ka taɓa ba, wannan indicators, sai ka taɓa indicators kamar haka. Sai ka je sai ka taɓa me relative strength index. Ga shi nan a nan relative strength index. Sorry, ba shi ba ne. Za mu je mu nemi relative strength index. Ga shi nan daidai wannan za mu taɓa shi yadda kuke gani. To kana taɓa shi kamar haka, zai buɗo ma kamar haka. To a daidai nan wajen da kuke gani, period ɗinmu za mu bar shi, za ka sa period 400 period. Sannan za ka zo ka shigar da label ɗinka nan wajen. Wannan apply ɗin sai ku bar shi a daidai nan, ku sa shi a typical price HLC per 3 ɗin nan, over 3 ma'ana, sai ka taɓa shi. Sai ka zo daidai nan pixel ɗinka ka sa 2, color ɗinka ya danganta da colour da za ka sa. Bara mu sa wannan color ɗin, bara mu sa ta. Sai ka zo label ɗinka, bara mu goge su ku ga yadda ake fito da shi, shi ma kansa. To za ka taɓa daidai wannan alamar a kan label, daidai wannan alamar kamar haka da kuke gani.
Za ka fito da shi, sai ka zo daidai nan, sai ka sa 12, sai nan kuma sai ka sa strong buy, sai ka sake taɓa dai alamar wannan wajen haka. In ka taɓa shi kamar haka, zai fito ma da wani. Nan kuma sai ka sa ATH, nan ƙasa sai ka sa strong sell. Pixel ɗinka sai ka bar shi a 2, colour ɗin ma ka bar shi a haka, sai ka danna back, alamar wannan back ɗin. To ka ga a nan idan kuka duba duka ya fito, abin da muke so mu sa duka ya fito. To sai ka danna mai done ɗinka. Idan kuka duba za ku ga gashi, kun gani, ma'ana ya fito. To the last step ɗin da za ka yi shine za ka zo again ka sake taɓa wannan alamar F ɗin dai alamar ta, sai ka fita, ma'ana za ka zo ka sake taɓa ta kamar haka. Za ka taɓa ta kamar haka, sai ka daɗa taɓa dai kan indicators window 1 ɗinka. Idan ka taɓa kamar haka, yana buɗo ma kamar haka, sai ka zo daidai kan wannan envelope, sai ka taɓa envelope, wannan alamar wajen, sai ka taɓa shi kamar haka. To yana buɗo ma kamar haka, za ka zo daidai period ɗinka, sai ka bar shi a 500 ɗinka, nan shift ka bar shi a 0, daidai nan kuma sai ka zo ka rubuta 200.000. Daidai nan kuma method ɗinka, method sai ka zo ka sa smooth, sai ka sa smooth. Daidai nan kuma applying, sorry, smooth ɗin nan ka sa smooth, daidai method applying ka zo ka sa wannan typical price over 3, sai ka zo daidai nan color ɗinka ka bar su a haka, pixel ɗinka ka bar shi a 2 pixel daidai nan. Label kuma ba ruwanka da label, kar ka taɓa, sai ka sa done. To kana sa done, za ku ga gashi yanzu mun gama saita ta. Idan kuka duba kamar yadda yake a haka, wannan bara ku ga yadda abubuwan suke faruwa shine, misali kamar yanzu wannan da kuke gani a haka, bara ku ga yanzu mun gama fito da komai yadda kuke gani. To kamar yadda na yi muku bayani a haka shine, idan kuka duba nan za ku ga cewa gashi a daidai nan za ku ga me market ɗin ta je support level, ma'ana wannan line da kuke gani, wannan jan shine support, wannan kuma blue ɗin shine resistance level ɗinka. To a duk yayin da market ta zo ta taɓa support level ɗin nan ta juya, to ma'ana tana ma confirmation cewa me buy za ka yi kenan, za ta tafi uptrend market. Idan kuka duba a nan gashi za ku ga ta tafi uptrend, ta tafi uptrend kenan. First take profit ɗinka da za ka yi a nan, ma'ana take profit ɗinka da za ka fara yi a nan shine me za ka fara zuwa ka taɓa, bara mu fito da wannan, taɓa alaman nan, ka fito da wannan, shine daidai nan, daidai nan shine me take profit ɗinka na farko. Sannan za ka jira ta fasa nan market ɗin, ma'ana take profit ɗinka na biyu. Sannan idan ta fasa ta wuce na ukunka, sai ka karɓe shi me a support, a resistance level ɗinka. To wannan gaskiya yana da matuƙar amfani mutum ya san yadda market ɗin take. Idan kuka duba tafiyar da akwai, za ku ga cewa a tafiyar da aka yi kafin market ɗin ta je ta yi test ɗin, ta dawo, kun ga daga nan wajen wani shooting star ɗin nan, idan ka zo haka gashi nan, idan kuka duba za ku ga yadda market ta yi haka, kun gani haka shine mai take profit ɗinka da za ka yi. Za ka ɗauki market ɗinka shi ka cire mai profit ɗinka, ma'ana ka tashi da riba a market. To ko market ɗaya kai, biyu, uku, insha Allahu ina tunanin za ka samu abin da kake so a koda yaushe, a kullum, idan har za ka yi aiki da wannan strategy ɗin yadda ya kamata. Wannan kenan. Idan kuka duba next za ku ga kuma misali kamar yanzu market idan ta zo, bara in nuna muku wani wannan ɗin.
Wannan mun yi shi, mun nuna wannan yadda yake a farkon bidiyon mu, mun nuna shi yadda za ta yi retesting da kuma yadda za ka shiga market ɗin. The same thing dai, idan kuka duba cewa misali kamar yanzu wannan, bara ku ga yadda yake. Idan kuka duba market ɗin nan, za ku ga cewa a daidai nan market ɗin ta zo a daidai nan. Idan kuka duba, ta yi down trend, sannan ta zo ta yi up trend, ba ta fasa wannan layin ba. Da ta fasa wannan layin, to ba ta dawo ba. Ma'ana in dai ta fasa shi, me tana nufin za ta yi ƙasa, market ɗin za ta yi ƙasa a daidai nan. To amma sai ta yi me kamar testing, ta yi reversal kenan, ta koma reversal kenan pattern. To idan kuka duba cewa yayin da ta zo nan wajen market ɗin, ma'ana, sorry, da ta zo nan, ma'ana market ɗin ta juyo haka, sai ta yi retesting gaba ɗaya. To yayin da ta zo daidai nan wajen support ɗin nan, daidai wannan alamar wajen, za ka iya shiga market ɗinka, za ka iya shiga market ɗinka, sai ka sa me, idan sai ka sa stop loss ɗinka a baya. Idan ta yo sama, za ka iya matso da stop loss ɗinka, ko da a ce ta dawo ba za ka fita a faɗuwa ba, za ka fita a profit ko yaya, zero point something dai haka. To za ka iya jira ta yi wannan retesting ɗin, sannan ta daɗa tafiya. To da zarar ta fasa wannan level ɗin, first wannan level ɗin, da zarar ta fasa shi nan, to ma'ana za ta yi down trend ne again. Za ka jira ta ta je ƙasa market ɗin kamar haka daga nan da kuke gani. Ka daidai nan wajen za ta zo. To da zarar ta zo nan, za ka iya fita a market ɗinka, ka fita a market ɗinka. Idan kuka duba nan, daga daidai nan wajen market ɗin ta zo ta yi retesting, sai ta zo ta yi ƙasa. To another wani confirmation ɗin kuma shine, another wani confirmation ɗin shine a nan. Za ku gani cewa a nan wajen ga shi wannan market ɗin, idan kuka duba ta, kun gani wannan uptrend ne daga daidai nan wajen zuwa nan. To bara ku ga yadda yake shi kuma. Da zarar ka bari market ɗinka ta zo daidai nan wajen, ta zo ta taɓa wannan support ɗin, to da zarar ta koma, mutum zai shiga me entry ɗinsa. Da zarar ta taɓa support ɗin nan, ta zo daidai wannan layin, wannan strong buy ɗin, tana gota shi, mutum sai ya shiga market ɗinsa ya buy. Yana yin buy, to first take profit ɗinsa da zai yi idan ta fasa wannan layin, idan ta fasa wannan layin, ma'ana idan ta fasa shi, first take profit ɗinka da za ka yi a market ɗin, za ka jira me ka ɗauki profit ɗinka a daidai, bara ku ga misali. Another 1 minute, 5 minutes. Take profit ɗinka, bara na koma, shine za ka ɗauke shi a nan. Sorry, yana ina ma? Kamar dai shi wannan ɗin, idan kuka duba, the same thing ne dai. Take profit ɗinka zai kasance a daidai nan wajen, a daidai nan take profit ɗinka. Za ka iya ɗaukan na farko a nan, na biyu kuma ka ɗauke shi a nan. Bara mu koma bayan mu ga. Kun ga ga wani ma kasuwar, ga wani entry ɗin a nan. To wannan kenan, da fatan dai na san duk wanda ya kalli wannan bidiyon, insha Allahu zai gane yadda wannan sassauƙan strategy yake aiki da kuma yadda ake amfani da shi a market, da yadda za ka sami entry da confirmation entry ɗinka insha Allahu. Da wannan nake cewa ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, shine zai tabbatar mana da cewa kuna buƙatar wani bidiyon a gaba. Kuma da zarar mun ɗora bidiyo, za ka samu notification na cewa mun ɗora bidiyo, domin fito muku da hanyoyi masu sauƙi yadda za ku yi strategy, yadda za ku yi market tare da mai simple strategy a cikin sauƙi insha Allah.